Wannan bawan Allah da waɗanda kusan muke zargin suke kiran kansu a ɓangaren Kaltuma 'yan Hausa zalla, a iya abin da muke zargi suka yi mai kwanton ɓauna suka kashe. Duk da wani zai ce to ai a Benue ne dama, a Benue akwai 'yan Hausa zalla. To ai dama kai kake jin ana cewa Hausa zalla, ka yadda cewa magana ce ta Hausa, a magana ce ta tatattun 'yan iska, 'yan ta'adda. Wannan shine abin da muka sha faɗa, domin abin da yasa na faɗi haka shine da waɗancan da suka yi wannan bawan Allah kwanton ɓauna suka kashe, da waɗannan waɗanda suke a ta nan suke so su samu sa'a, su samu dama cikakkiya irin ta waɗancan tatattun 'yan iskan, su ma su fara tare wanda bai ji ba bai gani ba, ko dai ya zama ba Fulatani ko kuma ya zama ba Haushen da bai yadda da da su ba, su ma su fara haka. Saboda haka dukkan su 'yan Hausa zalla ne mu a wurin mu. Shi yasa tuntuni, ba tun yanzu ba, muke ta jan hankalin gwamnati. Waɗannan mutanen da suke fitowa suke cewa Bafulatani ya yi laifi bai yi laifi ba, jininsa ya halatta, ɗan ta'adda ne, a kashe shi. Mun fito mun gaya gwamnati, duk wanda yake irin wannan furucin a ɗauki mataki a kansa, ko a wata ƙasa yake. Gwamnatin Najeriya tana da ƙarfi, tana da power da a duk ƙasar da mutum yake a matsayinsa na ɗan ƙasarta yake ƙoƙarin haddasa mata rikici a ƙasarta, tana da damar da za ta iya ɗaukan mataki a kansa, domin an yi ba sau ɗaya ba sau biyu ba, kuma mun gani. Domin Nnamdi Kanu da gwamnati ta ga ya kai gabar da wataƙila yana taɓa ta, tana son ta yi maganinsa, yana Kenya aka je aka kamo shi, ba a Najeriya ba, daga Kenya aka kamo shi. Haka akwai wanda yake kamar mataimakin Nnamdi Kanu ɗin nan, ko Simon waye wani something like, shi ma yana wata ƙasa can, ƙasar Turawa, daga can gwamnatin Najeriya ta shiga ta fita aka kama shi. Ina jin a yanzu yana can gurin yana cin sarka. Akwai mutane da yawa, Sunday Igboho, wanda a yanzu idan labarin ya inganta aka ce Tinubu ya masa afuwa, ya ƙyale shi a matsayinsa na Bayarabe, wataƙila tun da ɗan uwansa ne, duk laifin da ya an ƙyale shi. Sunday Igboho a ƙasar Benin aka kama shi, shi ma aka ajiye shi a can ya ci sarka. Abin da ya faru ya faru, daga baya da Najeriya. Duk da yanzu na ga shi ma ya shiga layi, shi ma dama ya da iskancinsa farko.
Yana ta shiga yana kashe.
Yana shiga yana zuwa yana yi wa mutane barazana, waɗansu ma in ya samu dama ya kashe su. Muna ganin yana yi. Kuma mun yi kira akan a taka masa burki. Gwamnati in ta ga dama ta taka masa burki kanta, idan ba ta taka masa burki ba, wannan damuwar ta kuma na sha faɗa ni kuma yanzu zan maimaita. Idan masu mulki a Najeriya ba su yi ƙoƙari sun kawo ƙarshen irin waɗannan abubuwan da suke faruwa ba, na farko 'yan bindigar Boko Haram da suke ta kashe mutane, 'yan ta'addan Boko Haram, wanda mun san ƙarya ne, ba su fi ƙarfin gwamnati ba, kawai munafunci yasa ba a yi maganin su ba har yau, da waɗannan yaran da cikin daji, 'yan kidnapping da bandit da suke kashe mutane, suke satar jama'a, da waɗannan 'yan iskan farkon, ko in ce 'yan iskan ƙarshen zamani, waɗanda a yanzu suke kira da cewa duk inda aka ga Bafulatani ya yi laifi bai yi laifi ba, suka ce kawai jininsa ya halatta a kashe shi. Wannan ɓangarori guda uku, gwamnati idan ta yi maganin su kanta ta yi gata, wallahi mu ba ta yi mana ba. Domin yawan aka wayi gari Najeriya ta cakuɗe, ta caɓe, ta hargitse, ku ne shugabanni, ku ne ababen tausayi. Dama mu ba shugabanni ba ne, ba mu da mukamin komai. Mu ko a cikin daji kan bishiya za mu rayu, dama mun saba. Amma ku da yawan ku, wani wallahi in ya rasa jiniya da ake masa ta a kai shi kasuwa ko ta a kai shi inda zai tafi, jiniya in ya rasa da shekara 1, na rantse da Allah in ka gan shi kamar an jika bera haka zaka gan shi, ya zama abin tausayi, kamar an sa bera a ruwa an tsamo shi, ya zama abin tausayi, ba za ma ka zo ka ƙara kallon sa ba. Jiniya bai rasa, ba kuɗi ba. To a wayi gari a ce ka rasa jiniya, abinda dukkan mallaka faɗa ya sa an ƙona shi, an ta gayyara ka, duka bankunan da kuɗaɗen ku suke ciki an danna musu wuta, babu su, babu alamar su. Ku ne za ku fi kowa shiga cikin tashin hankali. Ku ne ba za ku iya rayuwa da gurasa ko da babu kuli-kuli a jikinta ba, wallahi mu za mu iya balla mu ci haka. Ku ne ba za ku iya yagar ganye a cikin daji ku ci ku kora da ruwan da yake wucewa na gwalalo na cikin dajin ba, mu za mu iya. Ku ne idan rayuwar ku ta canza daga inda kuke yin ta a yanzu, na rantse da Allah dole ku mutu. Ba sai wai an kashe ku ba, a kawai mutuwa za ku yi, saboda yanayin jikinku ba zai ɗauki irin rayuwar da wataƙila za ku shiga cikin ta ba. Amma muna ta kira akan ku kawo ƙarshen lamarurrukan nan, kuna ɗaukan abin da wasa. Yanzu wannan Bafulatanin nan da aka zo aka kashe, shugaban Fulanin nan har nan da aka zo aka kashe shi a Benue, yanzu ku a tsammanin ku A gidadancin duk wanda yake jin cewa shi ya ƙware a gidadanci, kuna ganin 'yan uwansa za su haƙura da kisan da aka yi wannan mutumin? Babu yadda za su haƙura. Abu biyu ne zai faru: ko dai da gaggawa, ba labari ba, gwamnati ta ɗauki mataki na gaggawa na nemo waɗanda suka kashe wannan mutumin, kuma a gani ana ƙoƙarin yin maganin su. Wallahi Allah shine zaman lafiya. Ko kuma in kun ƙi, ba haka muka so ba, kuma ba ziga su muke ba, wallahi ƴan uwansa ba dole ba ne su haƙura, dan ba dole ba ne su iya jurewa ba su ɗauki mataki ko ba su ɗau fansa kan ɗan uwansu ba. Wannan in gwamnati ta yi na farko, gwamnati in ta yi na farko da na faɗa, ta wa kanta gata, ta wa mutanen da wataƙila idan ƴan uwan wannan suka ji ba za su haƙura ba, za su ɗauki mataki kan mai uwa da wabi, to gwamnati ta yi waɗancan mutanen ba gata, kuma ita ma ta wa kanta, sannan ta taimaki ƴan uwan wanda aka kashe, domin an yi musu abin da za su ji sanyi a ransu. Saboda haka da wannan a ƙarshe kiran da muke, za mu ƙara kira akan ɓangarori guda uku da na kira ɗazu. Gwamnati ta yi gaggawa, ba wai sai ta ga dama ba, a daina munafunci. Muna faɗa fa kan lokaci ya ƙure muku. A daina munafunci, a kawo ƙarshen Boko Haram, ko da ba duka ba, a ce kaso 80 cikin 100 an yi maganin su.
Sauki gaskiya.
A yi gaggawa, na rantse da Allah jan kafa ba zai muku ba. A yi maganin waɗannan yaran na cikin daji, bandit ɗin nan da kidnappers. Wallahi a yi gaggawa a yi wannan aikin. A yi gaggawa a yi maganin su Kaltumi da ita da yaranta da suke cewa duk inda aka ga Fulatani suke ƙoƙarin rura wutar kabilanci. Wutar kabilancin nan idan ta ruru, idan an fara yaƙin nan a Najeriya, idan kai Inyamuri ne kake kana ganin cewa wai kai kana wani garin ku na Inyamurai ka tsira, na rantse da Allah ƙarya kake yi. Akwai 'yan uwanka a arewa Inyamurai, gaba ɗaya gawa ne. Idan bai rabe ne kai kana jin daɗi, kana ganin cewa yanzu Hausawa da Fulani za su yi faɗa, za su kashe kansu, waya tsammanin ka a haukanka bai rabe da yake arewa ya tsira a matsayin ka na daƙiƙi, haka kake tunani? Sannan me tabbas ɗinka wannan faɗan idan ya rikice, ba fata muke ba, Arewa ta kama da wuta, wai kai me tabbas ɗinka a matsayin ka na daƙiƙi abin ba zai ci Inyamurai da suke kudu, kudu maso kudu ko kudu maso gabas, haka kuma ba zai ci Yarbawa da suke kudu maso yamma ba?
Ba zai haɗa.
Ka gaya mun menene tabbas ɗinka haka ba za ta faru ba? Saboda haka to da wannan kuke kiran gwamnati, lokaci na neman ya ƙure gwamnati, lokaci na neman ya yi me ya ƙure wa gwamnati. Wallahi saura kiris, saura kiris. Kuma ai gaggawar nemo waɗanda suka kashe wannan harɗin Fulani. Duk da na ga wasu suna ɗauko hoton maganar Sarkin Gobir suna kawowa, Musamman waɗannan 'yan wasu zalla suna cewa wai an kashe Sarkin Gobir su ma.
Suna kawo.
Wato yanzu kamar abin da waɗannan mutanen suke faɗa, in na fahimce su da kyau, wato tunda an kashe Sarkin Gobir kenan ku ne kuka kashe harɗan nan, haka kuke nufi?
Tunda
Za ku kira ruwa fa.
Ya ce ban katse ka ba ma, kaga har dariya suka ringa yi, suna sa kiɗa, suna ta murna an kashe Sarkin Fulani.
Ni na sha faɗa 'yan Hausa zalla ɓangaren Kaltumi, yanzu ma zan maimaita muku. Ku da kuka kasa su Bello Turji, kun yadda duk duniya kowa da mutumin kirki da na banza ya yadda su Bello Turji 'yan ta'adda ne, kuma 'yan ta'addan nan majoritin su Fulani ne, su Bello Turji nan da su Ado Aleru. Kowa ne 'yan Hausa zalla din marasa kunyan nan, kun kasa maganin su iya su Bello Turji su 80 tsirari, wallahi tsirari ne su akan Fulanin da ba su yarda da wannan abun ba. Wayancan tsirari ne akan Fulanin da suke cikin gari, wayancan tsirari ne akan Hausa Fulanin da ba su yarda da wannan tafiyar taku ba, wayancan tsirari ne akan Hausawa zallan da ba irin Hausar ku ba ta 'yan iska, Hausar gaske suna nan. Ku ba ku iya maganin waɗancan 'yan bindigar ba, ku iya tunkarar su ba inda gaske kuke yi. Ku ne yanzu kuke so ku jawo rigimar da ku a ganin ku za ku iya. Na rantsa da Allah kuna yaudarar kanku, kuna ɓata kanku lokaci, kuna yaudarar kanku. Kuma ni ina shawartar ku, ina ba ku shawara da idan kunnen ku ya ji, gangar jikin ku ta tsira. Wannan faɗan ya fi ƙarfin ku, kuma faɗa ne wanda ba za ku iya ba, faɗa ne wanda na rantse da Allah duk ran da kuka fara shi, na rantse da Allah na faɗa, sai kun gwamma iyayen ku ma sai sun gwammace da sun sani ba fara wannan abun ba. Saboda haka da wannan muke roƙon Allah subhanahu wataala ya ba mu lafiya da zaman lafiya a ƙasar mu Najeriya. Wassalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ashe Allah ya saka da alkhairi.